أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 29 da watan biyu, watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 2 da watan tara, watan Septemba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Kamar yadda aka saba a kowace rana ta Litinin a daidai wannan lokacin, muna gabatar da karatun Adda'u wad-Dawa, kuka ce Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafa al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai, a wannan ƙasaitaccen birnin gari na Tawa, a cikin wannan ƙasa ta Niger. Wanda wannan shi ne darasi na 50 a jerin darussanmu na mako, ai 51 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Darasi na 51 a jerin darussan mako da muke gabatarwa kowace ranar Litinin. A satin da ya gabata mun kwana al-ma'siyatu sababu hawanil abdi ala rabbih, ko cewa saban Allah yana sanya Ubangiji ya rena, ya walakantar da bawa, ya kuma mutun ya kaskanta a idan Allah subhanahu wataala, wanda mun yi da wannan fakarar ai ko za mu tashi wa minha ta 15 kenan ko. Mala ce wa minha, na daga cikin mummunan tasirin sabon Allah da yake wa mutum ko al'umma baki ɗaya, anna al'abda la yazalu yartakibu dhanba hatta yahuna alaihi, cewa bawa ba zai gushe ba yana aikata saban Allah, yana aiwatar da zunubi, har yaga yana rena wannan abu, yana dokar abun ba laifi ba ne. Idan mutum ya auri saban Allah yana aiwatarwa yau da gobe, ya zai masa jiki riga da wando, to a kwana a tashi yake ganin wannan abun ba kamar ba laifi ba ne. Wa yasghuru fi qalbihi, sannan kuma ya ɗauki abun a ƙaramin abu, a idanunsa yana kallon sa ƙaramin abu. Yanzu duk mazinaci da yake zina, da zina ta zai masa jiki, ta zai masa ɗabi'a, to gani yake kamar ba wani abu ba ne, kawai holewa ce, morewa ce. Haka ka dan giya, haka mai cin dukiyar riba, haka mai kaza, haka mai kaza, haka mai kaza, duk mai wani nau'i na saban Allah, in har abun ya yawaita a kansa, sai ya dinga rena wannan saban, yana ganin sa ba komi ba, sai ya dinga ɗaukar sa a matsayin kankanan abu. Malaka ce wa zalika alamatul halaki. Yin haka ko faruwar haka wa mutum, yana ganin laihi ba laihi ba ne, ƙaramin abu ne, to alama ta mutum ya tabe. Jama'a mun fahimta? Daga lokacin da mutum yake ganin saban Allah da yake yi ba wani abu ba ne, ai dan ai kaza ne nake yi, ai ba ai wani ma suna yin wanda suka yi wannan, to malam ka tabbatar da wannan mutum ya halaka, inji al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Sace fa inna dhanba, dalili saboda shi zunubi, kullama saghura fi ayni al-abdi azuma inda Allah. A duk lokacin da bawa ya ɗauke shi da ƙaramin abu, ka ɗauke kana ganin sa kankanwa a idanka, to a lokacin kuma yake girma a wajen Allah subhanahu wataala. Idan ka ɗauki zunubi a matsayin ƙaramin laifi, ƙaramin al'amari, kana ganin shi ba wani abu ba a idan ka, kai gunka ba komi ba ne, to a wajen Allah subhanahu wataala wani abu ba ne. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Kuna tsammanin kuna ganin shi ba wani abu, kun rena sa, amma wajen Allah subhanahu wataala al'amari ne mai girman gaske. Malaka wa qad zakara al-Bukhari Fi sahihihi Ali bin Mas'ud qala, al-Imam al-Bukhari ya fitar a cikin littafinsa Sahih al-Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, qala, yake cewa innal mu'mina, tabbas lalle mumuni, mutun da ke da imani a zuciyarsa, yara dhunubahu ka annahu fi asli jabalin yakhafu an yaqa alayhi. Mai imani yana ganin zunubinsa, laifin da yake aiwatarwa, kamar yana ƙarƙashin wani mulmulelen ƙatoton dutse ne, yana jin tsoron ya faɗo masa. A kullum mai imani ganin yake fa yana iya mutu cikin abin da yake na sabon Allah, kuma aikin da duk ya aiwatar ya zama to khaba'a haba'an haba'an mansura. Kun ba ci karatun? Yana ganin laifinsa mai girma ne, kamar yana ƙarƙashin wani dutse ne da yake dangalniya. Kun fahimta? A ce kana ƙarƙashin wani dutse yana dangalniya, misali sai a ce kai da kake cikin ɗaki, dalkin gidan yana rawa, duk ya tsage, katkote yana rawa, kaga zaka ji tsoron me ya faɗo maka, haka ne? To haka mai imani yake rayuwa in yana yin zunubin, saboda shi yin zunubi ɗabi'a ce ta ɗan annabi Adam, dole sai ka sabi Allah. Allah ya halicci mutum dole sai ya yi sabo, ɗabi'a ta ɗan annabi Adam ne. Abinda ba a buƙata shine al-isra fil ma'siya, dogewa, ka dage ka tayi naci cikin sabon Allah. Kana gano kai laihi, to ka tuma Allah subhanahu wataala. Amma ka ce kai baka sabo, to har yanzu mace ba ta haifa dan da zai ce ba zai sabo ba a duniya banda sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yace wa innal fajira, amma mutun fajiri dan duniya, saka yanka mota shirmamme, yara dhunubahu kadhubabin waqa ala anfihi, gani yake kamar zunubin da yake aiwatarwa kamar kuda ne ya zauna ya hau hancinsa, a karan hancinsa. Shi fajiri, mutunan banza, in yana saban Allah sai ga abin da yake ba waya ba ne, kamar misali kace kuje ne ya hau hancin mutun, faqala bihi hakaza fatara, sai masa haka, sai ya busa haka, sai kujen ya tashi. Ko haka yake ganin shi ba wani abu ba ne. Kasan wanda misali wanda yake ganin dutsi zai fado masa ba ɗaya ba ne da wanda yake ganin kawai kuje ne, ai ba wani abu ba ne ko? To kaga bambancin mai imani da kafiri. Ashe mu lura fa'idar a nan jama'a shi da daga lokacin da kaga cewa kana saban Allah kuma kana tunanin ba wani abu ne, to zunubi ya tattaro akan ka ne, kuma ka kama hanyar lalacewa. Allah ya rufa muna asiri. Sai malai ce wa minha, tana ta nawa kenan? Ta 16. Wa minha, na daga cikin tasirin zunubai akan al'umma da kuma mutum karan kansa, anna ghayrahu minan nasi wad-dawabi ya'udu alaihi shu'umu dhanbihi, cewa waninsa daga cikin mutane da dabbobi, shu'umcin abin da yake aiwatarwa na zunubi yana dawowa a kansa da su baki ɗaya. Ma'ana, saban Allahn da mutum yake yi baya tsayawa a karan kansa, da abun zai tsaya wa wanda ya aiwatar ne to da dama, to abun yana ta'addi ya huce shi wanda ya aikata zuwa da wanda shi ma bai san an yi ba, zuwa ga dabbobi, har dabba tana shafa. Saban Allah yana na mutum guda yana jayo Allah ya azabtar da hadda dabba, ba mutane ba. Malake cewa fayahtariqu huwa wa ghayruhu, sai shi ya kuna ya halaka da shi da waninsa, bi shu'umi dhunubi wa dhulmi, saboda sha'umci na laifin da ya aiwatar da kuma zalunci da ketar iyaka. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad, yake cewa innal hubara latamuta fi wakriha min zulmi zalimi. Al hubara wani tsuntsu ne da yake zama a cikin duwatsu. Wannan tsuntsun yana kusan kai kaza girma. Da Hausa na ta neman sunan hubara da Hausa, amma dai tsuntsu ne kusan yana da girma, tsuntsu ne amma zai kusa kai kaza girma, shine al-hubara. Yana zama a cikin duwatsu yake rayuwa, a cikin duwatsu yake rayuwa. To ya ce innal hubara la tamutu fi wakriha, wannan tsuntsun al-hubara yana mutuwa a cikin gidanta, a cikin gidansa, min zulmi az-zalimi, saboda zalincin azzalimi.
Ma'ana zalincin azzalimi, ƙetar iyakar azzalimi yake jayo hukubar ta huce kansa ta je zuwa ga tsuntsun da yake rayuwa cikin duwatsu, shi kansa abin yana shahuwa. Shi yasa Allah ya ja hankalin masu imani ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, sai ce wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina. Ku tsoraci fitinar da in ka jayo ta to ba ta tsayawa kanka, wanda ma bai yi abun ba to tana samun sa. Allah ya kare ku. Malai ce wa qala Mujahid, Imam Mujahid malamin tafsiri ne yake cewa, tabi'i ne, innal bahaima tal'anu usata bani adama idha ishtaddat as-sanatu. Yace kaga al bahaim, dabbobi, rago, akuya, tinkiya, bunsuru, sa, saniya, raƙumi da sauran dabbobi baki ɗaya, tal'anu usata bani adama, tana tsinewa masu sabo daga cikin banu adam, cikin ɗiyan mutane. Dabba ma, dabbar da Allah ya tabbata da hankali, Allah ya fifita ka akai akanta, idan mutum ya cika saban Allah, dabba tana tsire masa albarka. Kamar da idan mutum ya riƙe hanyar Allah, dabba tana masa addu'a. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa malamin da yake karantar da mutane alkhairi, yake aiki da karatunsa, tastaghfiru lahu man fis samawati wal ard, abunda ke cikin sama da abunda ke cikin ƙasa suna masa istighfari, suna masa addu'a, suna neman masa gafarar Allah. Sai ce hatta alhitan fi jawil bahr, hatta kifin da ke cikin ruwa yana wa malami addu'a. Ko kuma ci karatun, kaga duk abin in ka zamanto mai saban Allah, to duk ma ki zai tsina maka albarka. Kifin da kawai bai wuce ba a kamo sa a gasa a sayar maka ci, sai ya zamanto yana tsine maka dalilin saban Allah da kake yi. Kaga ai asara ta kai asara. Ina fatar mun fahimta. Allah ka tsare mu daga yin sabo, ma zahara minha wa ma batana. Yace idha ishtaddat as-sanatu, idan fari yayi tsanani. Kun san fari ko? Daraman ka san fari? Sai daraman bai ta Hausa, bai sha Hausa da kyau ba. Idan fari ya tsananta, shine janyewar ruwa bayan Allah ya ci maka ta tashi, kuma sai a jaye su, shi ake cewa fari. Ƙasa ta bushe, abincin kuma ya lalace, bai kai ba, gashi da alamun zai kai kuma ya lalace. Yace wa umsikal matar, kuma in Allah ya riƙe ruwa, wa taqul, sai ke tana cewa hadha bi shu'umil ma'siyati ibn adam, wannan fa dalilin sabo da shu'umcin zalunci diyan annabi Adam ne, shi yasa Allah ya hana mana wannan. Ana ka cikin Isra'iliyat cewa Annabi Sulaiman wata rana ya fita zuwa, Isra'iliyat ne ba, ya fita zuwa roƙon ruwa, shi da al'ummarsa, aljanu da mutane da wacece. Yana dawowa sai ya ga tururuwa ta dittabanta tana roƙon Allah, sai ya ce ku koma gida, an karɓa muku. Kaga sabon Allah ya jayo su shiga cikin tashin hankali. Ina fatan mun fahimta. Daga sabon Allah ke jayo Allah ya hana ruwa, Allah ya kawo fari, Allah ya kawo lalacewa cibaka, Allah ya kawo tsalanci dan cikin al'umma. Wallahi ku shi da kyau jama'a. Zan dan buga misali wala Allah masu hankali su gane. Kwanan nan a garin da muna fama da kame-kame na motoci da motuna ko? Jama'a, wai ko kun fahimci al'amarin? Ni iya abin da tunanina da hankalina ya bani shi da mun tsoka da Allah ne, sai Allah yake mana uba ta wannan hanyar. Muddin aka taba Allah, Allah bai taba barin al'umma ta zauna lahiya. In ka tabo Allah, kai da kwanciyar hankali wallahi kun yi bayi bayi har abada, kun ba kai ba zaman lafiya. Ina ba mun fahimta. Akwai abin da muka wa Allah, to sai Allah ya tarrabe mu da haka a gallaza mana, kuma kai ba inda zaka kai ƙara, ba wanda zaka kai ma ƙara, ko ba ga ba ne. Wannan mun karanta a baya, ukuba ce fa Allah yake yi. To ba su hankali ke gane karatun. Allah ya rufa mana asiri. Mala ce wa qala Ikrimatu, Imam Ikrama yake cewa dawabul ard, dabbobin da ke rayuwa a saman ƙasa, wa hawamuha, da kuma ƙwarinta, hawam ai hawashiha, ƙwarinta, hatta alkhanafisu, hadda ƙungurguma. Kusan ƙungurguma ko? Abran kasan ƙungurguma? Ba san ƙungurguma ƙungurguma kusan ƙungurguma ai ko? To jayyid. Hatta alkhawafisu, hadda ƙungurguma, wal aqarib, da kunammu, Yaquluna, suna cewa muni'ina alqataru bi dhunubi bani Adam, Allah ya hana saukar ruwan sama saboda zanuban ɗiyan Annabi Adam. Kun fahimta? Imamu Ikrama yake cewa dabbobin da suke rayuwa a ƙasa da ƙwarin da suke saman ƙasan da cikinta, ya ce kai har da ƙungurguma dai, kaga dai kashi take tattaruwa take ja ko, to saboda ƙarshen ƙasƙanci dai kashi take mu'amala da kashi ko, to har da ƙungurguma da kunammu suna cewa Allah ya hana saukar ruwan sama ne saboda saban Allah ɗiyan Annabi Adam. Mutane ke sabo sai abin ya shafi. To su miye nasu? Su suna sabon Allah ne? Su ba sa takalifi, ba ni sabon Allah da suke yi. Mu ke yin sabon Allah sai mu jayo kuma abin ya shafe su. Kun fahimci karatun? Sai su ma su wahala. Shi yasa ya cewa laulal baha'im lama amtarat, ba tun da dabbobi ba, wallahi akwai lokacin da ruwan sama sai Allah ya tsira su kabba za su sauka ba. Mala yake cewa fala yakfihi iqabu dhanbihi, uqubarsa, uqubar zunubinsa ba za ta tsaya a kansa ba, za ta wadatu a kansa ba, hatta tal'anuhu man la dhanba lahu, har a waye gari abin da baya da laifi yana zagin sa. Abun bai tsaya ba a ce kan cewa gashi laifinsa ne na sabo, to wanda ma bai yin laifin, bai yi laifin ba, yana tsine masa albarka. Da kaga ai akwai muni a ce ragon gidanka yana tsine maka, kifin da zaka ce yana tsine maka, farar da za a soya maka shi tana tsine maka dalilin sa. Kaga ai abun yayi muni ko? To amma wallahi masu hankali ke daman shi kullun wa'azin Allah wa ma yaqilu wa ma tadhakkaru illa ulul albab ne, masu hankali ke gane karatun. Malai ce wa minha, ta nau kenan? Da 17. Ai kun fahimci wancan kadiyar ko? Cewa saban Allah ɗiyan Annabi Adam yana jayo abin ya shafi dabbar mako su masu wahala, ba ma su ba, ba ma mutane ba, abin yana wuce mutane, yana kai da dabbobi su ba suna wahala. Kuma ai haka ta faruwa ko ta ma sha faruwa. Tari in shirka ta yawa, zina ta yawa, aka kizai da zakka, ake tauye ma'auni, sai Allah ta jarraba mutane da musibu kala kala. Malaka to wa minha, na daga cikin tasirin, mummunan tasirin sabon Allah, annal ma'siyata turithu dhulla wala bud, cewa sabon Allah yana gadar da kaskanci. Sabon Allah yana gadar wa mutum kaskanci, ma'ana yana tabbata alamun kaskanci da tozarta suna fitowa fili ga mutum wanda yake sabon Allah. Ko da ko yana yin abun a ɓoye ba wanda ya sani, in har zai samu Allah, to sai Allah ya kaskantar da shi a rayuwa. Sai ka wanda ya kamata ya girmamar da shi, kamar ne misali a satin da gabata, sai ka tar da mutum daidai a ma'aikata, amma abun nan kinsa mai gadin sa yaran masa ya rena sa, ba yadda ya iya yake masa da'a saboda mai gida ne, amma shi ya san abin da yake baya kyautawa, kuma sabon Allah yake yi, da ka bai da wata kima da daraja da mutunci a wajensa, haka yake kallon sa mai saman ruwa. Hakan ya sha faruwa da dama. Eh, ku fasalu tarikh, ku je ku tambaye tarihi a baku. To mala ce yin sabon Allah yana kawo mutum kaskanci a rayuwa. Ni da mutum yake da girma, kake ganin sa da karatu da kuɗi da mulki, in har zai saɓi Allah ko, to wallahi zai zama to cikin kaskanci na rayuwa. Amma bari ku ji, sai ma ce fa innal izza kullal izzi fi ta'ati Allah ta'ala, domin buwaya da ɗaukaka, abin da ake cewa dukkanin buwayar tana cikin wa Allah da'a. Idan kana son ka gagari al'umma, ka gagari kowa, a ce wane ya gagara ayi abarka, to ka zamanto mai da'a wa Allah. Shi bawan Allah nagartacce ba yadda aka yi masa sa masa da ake yi wallahi, sai dai ayi a bari a kale sa a wuce wurin kawai. Ko kuma ta ba yadda za a yi, saboda wayan kuruna ne wayan kurullah wallahu khairul makirin. Sai an kullan kuma sai Allah ya mayar musu da kayan su masu kullun da kai su. Akwai mutanen da fa Allah bai yarda a taba su saboda aiki ibada suke wa Allah subhanahu wataala, saboda da'a wa Allah da suke ma Allah. Allah bai yarda ka toza ka ci musu mutunci, wallahi ko ka nufaci hakan sai Allah ya kunyatar da kai. Akwai bayin Allah da duk yadda ka so ka ci musu mutunci, ka tozarta su cikin al'umma, wallahi Allah ba zai baka dama ba, sai dai kai ka tozarta, saboda sun kiyaye Allah.
Dama ihfazillah yahfazuka, ka kiyaye dokar Allah sai Allah ya kiyaye ka. Wannan hadisi akwai karatu mai dimbin yawa a cikin sa. In ka kiyaye dokokin Allah, Allah yana kare maka mutuncinka da kwarjininka da duk wani al'amari naka na rayuwa. To Allah ya kare mu mutuncinmu da rayuwar mu baki ɗaya. Amma idan muna son haka ta wanzu, sai mun zamanto masu da'a wa Allah, domin ana samun ɗaukaka ne da izza da buwaya a cikin mi, a cikin yi wa Allah da'a. Mala ce, qala ta'ala, Allah yana cewa, man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a, ay fa yatlubuha bi ta'ati Allah fa innahu la yajiduha illa fi ta'ati Allah. Allah ce duk wanda yake neman, yake buƙatar buwaya, ka gagara, ayi ayi a barka ta kowane ɓangare, kasuwanci, karatu, mulki da wacece. Allah ce to fa innal, Allah ce fa innal falillahi al'izzatu jami'a, buwaya tana wajen Allah, kama ma'ana ka neme ta a wajen ta hanyar yi wa Allah da'a. Yanzu bari ba ku misali, ɗaya daga cikin sarakuna suka yi jagorancin duniya, Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Sahabin annabi ne ko kuma shine khalifa na biyu. Ya tsayar da adalci kuma mutum ne mai da'a wa Allah. Sai ta kai duk duniya ana jin tsoron Umar dan Khattab, duk duniya. Daula guda biyu duk duniya ta gagari kowa, har annabi ya bar su suna kafirci, amma shi ya kawo ƙarshen su, Faris da Rum. Shi ya kawo ƙarshen daula Farisiya da kuma daula Rumiya, shi ya dosa su. Har aka turo dan aike, wata ran an aiko dan aike daga ƙasar Faris ya zo wajen Umar dan Khattab garin Madina. Ya zo gidan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Da ya shiga Madina ce yana son gidan shi. Aka jasa, aka zo da shi gidan, sai ga gidan Umar da gidan laka. Sai ce kai, ya za a ga gidan shugaba, mutumin da sunansa ya rada ko ina, kuma gidan shi a haka? A abin ya bashi mamaki. Aka sallama, ɗansa ya fito, ba Umar dan Khattab yana ina? Ya ce to diba masallaci. Aka je masallaci, babu shi. To ya ce in babu shi a masallaci, ku diba ita ne fi kowane girma a Madina, yana can kwance, yana can yana hutawa. Wannan ba Yahudan ya zo ya iske Umar dan Khattab shi kadai, shugaba na duk duniyar musulmi gaba ɗaya, gashi kwance babu masu gadi. Yace kaf, ya ce adalta fa hafista, ka yi adalci sai Allah ya kiyaye ka. Adalcin da kai sai Allah ya kiyaye ka, baka jin tsoron komi a rayuwa. Zaka duk mai son ya bawaya a duniya, to ka zama mai jin tsoron Allah. Dan kuma kana son ka hito ka faɗu warwas, kuma da mutun ya faɗu warwas, yadda ka san fiye wata su fi komi Arfa a ƙasar nan ko, to ka armi saban Allah subhanahu shine zaka ledar fiye wata kusan da 20 madala 25 malam zai da 25 fa ka faɗu warwas kenan. To ka auri sabon Allah, wallahi duk mai ganin kima ka sai ya daina ganin kimar ka. Malam, ku lura, bayan ƙasar nan garin akwai mutanen da a baya mutane ne masu kima da daraja a idan mutane, amma dalilin sabon Allah yau an ya zaman to dan cikin su yana ga musu magana. Ko kuma ci karatun ka'ida ce, sunna ce ta Allah ta rayuwa. Man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a. Duk mai son ya gagara ya buwaya, to ya nemi izzar da ɗauka wajen yi wa Allah subhanahu wataala da'a, fa innahu la yajiduha illa fi ta'atillahi, domin ba a samun buwaya da ɗauka sai cikin yi wa Allah subhanahu wataala da'a. Wa kana min du'a ibadis salaf, ibadis salafi, ya kasance daga cikin abin da wasu daga cikin magabata suke roƙon Allah da shi. Ɗaya daga cikin magabata na kirki yana roƙon Allah yana cewa, Allahumma izzani bi ta'atika, ya Allah ka sa na buwaye ta hanyar maka da'a, ka buwa yadda yi cikin al'umma ta hanyar yi maka da'a, ka sa zamantowa ta gagararre dalilin yi ma da'a ne. Wala tudhillini bi ma'siyatika, wala tudhillani bi ma'siyatika, ya Allah kar ka tozarta ni, kar ka kaskantar da ni dalilin sabonka. Wa qala Hasan al-Basri, al-Imam Hasan al-Basri yake cewa, innahum wa in taqat bihim al-bighalu wa hamlajat bihim al-baradhin, inna dhull al-ma'siyati la tufariqu qulubahum. Yace innahum, ad-damir ya'udu ila ahli al-ma'asi, kaga masu yin sabon Allah, ya ce wa in taqtaqat bihim al-bighalu, koda ko a ce alfadarai, musa alfadari ko albighal, jamul baghal, albighal su ne alfadari, shi yafi jaki amma bai kai Kai doki ba, shine al-bighal. To koda ko dawaki suna kuka saboda gudu da suke yi da su. Kasa wancan lokacin babban kayan kawa da mutane su ne ababen nan guda uku da Allah ya ambata: al-khayla wal hamira wal bighala litarkabuha wa zina. Abinda ake ado da su su ne wancan lokacin takifa. Da ba kowa bake da takifa kai. E jakin wallahi da ba kowa bake da jakki. Daga san an yi lokacin da kasiya ko kuma okilin ko kuma wace bai suna wancan motan guda da kai, an yi wani moto can baya wanda an yi kabu kabu da shi, mai raga bakakin mai raga, an yi wani big hat ya maha kenan ko ba gidan kowa bake da shi. An yi lokacin da fa duttawa gida uku ke da tele wallahi. Duttawa nan tawa tarihi ya karantar da mu da jira sun faɗa mana an yi lokacin da duttawa gida uku nake da tele. Daga lokacin tawa fa inda ka zo kale ka zo bakin dashi. In ka zo ne kale ka zo bakin dashi, kana zuwa masallaci wancan na kurfawa ka zo bakin shi ma nan bakin ƙarshen gari ne, arif ƙarshen gari ce bakin kura daga STM wannan bayan ta duka daji ne haka, duk daji ce. To lokacin duka tawo gida nawa, duka gida uku ne ke da tele. So yanzu fa an wuce tele ma, yanzu kawai sai dai ai kallo a net kawai, a net ake kallo, duniya ta ci gaba. Kamar da wancan zamanin abun alfarin su alfadari da jakkai da dawaki. To ce koda ko dawakai suna gudu da su, suna kuka na gudu, wa hamlatat bihimul barazil, kuma dawaki suna tahiya ta kasaita da su cikin ado da kasaita. Inna dhulla al-ma'siyati la tufariq qulubuhum. Malace kaskancin sabon Allah baya rabuwa da zukatansu. Kun bai karatun kamar ko da dai da kake ganin mutum yana cikin manyar mota, manyan riga, manyan biro, babban biro, in har yana saban Allah to zaka san shi da budurwar zuciya. Ai kusan budurwar zuciya ko? Budurwar zuciya ta kai kawai mutum yana soyayya da ƙaunar matarsa in ba lalacewa ba jama'a. Ai ka san wannan na da budurwar zuciya. Ko kuma a kawo maka yariya kananka ya turo iya gidansa ka gyara ta. Kananka ya turo yariya gidanka karatu ka gyara ta. Ai ka san wannan sai mai budurwar zuciya. Allah wadaran na kai lalace. Allah ya rufa mana asiri. To shi duk da mutum ya girmama yake cikin kaya na alfarma, in har yana saban Allah to zuciyarsa ba ta rabuwa da kaskanci. Za ga shi mutum ne mai budurwar zuciya. Yanzu bari ba ku misali, amma duk da suturta musulmi na da asiri, wallahi da za ku dinga fira da mutane da asayan sharshar na jami'an nan su dinga ba ku labari. Manyan mutane za su dinga kira, kaga an kira musan jami'a a ce ya bar wanci ta wuce. To kun ba diyarsa ba, ba ƙaunar uwarsa ba, bai da wata alaka ta dangantaka jini, ba da wanda ko baka ba ne. Ana yi da gasken da gasken gasken ake yi. In ka bincika wai kawai kashe su kusan barci ba karo fa yanzu dokar an barci ba karuwa. Sai da ce mai zaman kanta. Mu kiyaye ka'ida da doka mai zaman kanta. Allah ya rufa asiri. Mala yake cewa to la tufariq qulubuhum, kaskancin sabon Allah, kaskancin da sabon Allah yake jayo wato bai rabuwar zukatansu. Aballahu illa ayyudhilla man asahu, Allah ya ki sai face sai ya kaskantar da duk wanda ke saban sa. Fa qala Abdullah bin Mubarak, Abdullah bin Mubarak yake cewa wannan abiyatin ya kamata kowa ya haddace su. Yace ra'aytu dhunuba tumitul qulub wa qad yurithu dhulla idmanuha wa tarku dhunubi hayatul qulub wa khairu li nafsika isyanuha wa hal afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ahbaru sau'in wa ruhbanuha. Yace ra'aytu dhunuba tumitul quluba, ya ce na ga zukata, tumitul qulub, na ga zunubai tana kashe zuciya, yawan zunubi tumitul qulub, ra'aytu dhunuba tumitul qulub, ya ce na ga zunubi yana kashe zuciya, yana sa zuciyar mutum ta mutu. Yace wa qad yurithu dhulla idmanuha, dogewa Da nutsa a cikin sabon Allah yana gadar da kaskanci. Baka da shi, malam Zaidu? To ku kun an bar ku ai. Malam, kana da shi? Eh, ni ma ina da shi ai. Malam wanda, kana da shi? Baka da shi? To sai ka dai maka riƙa. Yace ra'aytu dhunuba tumitul qulub, na ga zunubai suna kashe zuciyar mutum. Wa qad yurithu dhulla idmanuha, sannan kuma dogewa cikin sabon Allah yana gadar da kaskanci. Sai ce wa tarku dhunubi hayatul qulub, barin sabon Allah na sa zuciya ta rayu. Yace wa khairul li nafsika isyanuha, alkhairi ga rayuwarka shine ka rabu da sabon Allah, ka saba mata akan yin sabon. Sai ce wa hal afsada ad-din illa al-muluk? Ko jama'a, ko wanda ya bata addini banda sarakuna? Akwai duk wanda ya lalata duniyar nan banda sarakuna? Sai ce wa ahbaru sau'in wa ruhbani hada, malaman banza, malaman kogi da kuma watan masu ibada babu ilimi, masu kirkire-kirkire. Ai ba wanda ya lalata duniyar gaba ɗaya. Wannan su ne gimshikin guda uku na duniyar: masu mulki da malamai da masu kuɗi. Su ne gimshikin al'umma gaba ɗaya. In suka lalace, duka al'umma ta lalace. Na farko sarakuna, na biyu malamai. To ya ce ba wanda ya lalata addini sai jagorori masu mulki da kuma miyagun malamai. An sani an ki sani, kuma da an sani an ki sani, Allah ya raba mu da su. Ka sani kuma ka san abun ba kyau kuma amma kana yi. Sai ce wa ruhubani hada, masu yawan ibada su ba karatu, sai a ta kirkire kirkiren ababe ana rikewa. Malai ce wa minha, ayo karatu da yawa za mu zo ba in Allah ya yarda. Eh, wa minha ake ta yi ko wa minha na daga ciki kusa malama wanda ce ana tsayawa dogon bayani, ce to in Allah ya yarda an rage, za a takaita. Malai ce wa minha, sai na 20 matsaya insha Allah. Wa minha na nawa kenan? 18. Annal ma'asi tufsidu al-aql, sabon Allah yana lalata hankali, yana sa mutun ya zo ruwa bi haka haka haka. Yace fa innal lil aqli nurun, saboda shi hankali yana da haske. Wal ma'asiyatu tudfi'u nural aqli, shi kuma saban Allah yana kashe hasken hankali. Kamar fitila, shi hankali kamar danjoji da cikin fitila. Kun fahimta? In aka kunna me yake yi? Tana haskakawa. To idan kuma wa'annan amfulikan suka mutu fa, sai wutar ta mutu. To me yake kawo wutar ampul ta mutu? Mas da wai si mas kaga aisha saba Allah mas ne ko? Eh, saba Allah mas ne. Kun bai aski kuma shiga lokacin da waya ta yi mas, to ampul yana iya mutuwa, sai ya sun yayi zawa. Haka lokacin da mutun yayi abin da ai da mun miye mas, hada abin da bai kamata hada ba, sai su hada ko sai su ba da wani abu ba daidai ba. To haka sabon Allah yana kashe hasken hankali. Sai ce wala budda, ba makawa ku haka tana faruwa. Wa idza tufi'a nuruhu da'ufa wa naqasa, in ko aka taushe, aka kashe hasken, to da'ufa, sai hankalin yayi rauni, sai ga mutun gashi nan da girma fankan fankan, amma hankalin shi rage ne saboda sabon Allah. Kuma wa naqasa, kuma hankalin ma sai ya rubu. Inda yana da hankali sankansis, sai ya dawo fenset. Kaga ai an samu tawaya saboda mi? Sabon Allah subhanahu wataala. Sai dinga abubuwa irin sai ga ana masa, a dinga masa uzuri. Shi yasa in mutum yana sabon Allah, to dole sai ka dinga masa uzuri, saboda hankalin sa ragagge ne, mahaukaci mahaukaci ne shi. Malaci wa qala ba'd salafi, wasu daga cikin magabata suke cewa ma asallaha ahadun hatta yaghiba aqluhu, ba wanda zai sa ma Allah face sai hankalinsa ya gushe. Wa hadha zahirun, wannan abun abili yake bayyane. Fa innahu law hadara aqluhu, da za a abin zai isa a hankalinsa, la hajazahu anil ma'siyati, da ma'ana kamar da hankalin yana da hankalin yana tare da shi, to da ya hana shi sabon Allah. Ko kuma da mai saban Allah akwai hankali tare da shi, to da hankalin bai barin shi yayi abin da bai kamata ba. Yanzu misali jama'a, duk mutum mai hankali dai ko bai zauwa ya sa hannunsa cikin wuta, haka ne? Kana ganin shafma ta yi zahi, an tahi da moto ta za an dawo, ko a falla ko ta maske, baka wa'aza hannunka kana ganin ta yi ja, in akwai hankali. Amma dan Allah, mahaukaci zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya wa.
Allah ya sa kun fahimci karatun. Daga duk in ga mutum yana sabon Allah, to mahaukaci ne, ya haukace ne, ya haukace. In akwai hankalin, hankalin bai barin sa, la hajazahu anil ma'asiya, zai katange shi da yin sabon Allah. Kun fahimci karatun? Ashe mahaukata na da yawa. Wasu cikin ruguna ne, shi yasa mai tare yake cewa, ya ce wal jununu fununu, hauka kala kala ce. Ai kun ba karatun yanzu ko? Akwai mahaukata na cikin riguna. Allah ya raba mu da su. Sai yake cewa wa huwa fi qabdatir rabbi ta'ala, domin shi yana cikin damƙa ta Allah ce, wanda Allah ya danka malam akwai mafita, aw ta qaharihi, ko yana ƙarƙashin ikon Allah. Wa huwa muttali'un alayhi, shi kuma Allah yana tsinkaya, yana leƙansa. Wa fi darihi, yana a cikin nasa, ala bisatihi, akan shimfidarsa, wa mala'ikatuhu shuhudun alaihi, mala'ikun Allah suna kallonsa, suna masu shaida akan sa, naziruna ilai, suna ganin duk abin da yake aiwatarwa. Wa wa'idul qur'ani yanha, ga kuma alqur'ani yana musu wa'azi, yana hana sa. Qur'ani ya ce a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, haka ne. Wa wa'idul mauti yanhahu, wa'azin mutuwa mata, mutuwa ma tana masa wa'azi. Wani kun taso tare da shi ya mutu, wani kun yi abota, kun yi kuna kasuwanci, kasuwa ya mutu, wani kun yi primaire da shi yanzu babu shi, wani college babu shi, wani university babu shi, wani ma'aikata ku babu shi. Duk wannan ba wa'azi ba ne jama'a? Wannan wa'azi ne. Wani a unguwarku yanzu, dan Allah kowanne ya tsaya, ka tsaya ka duba da ka taso a unguwar, a garin, a unguwar kadai akwai dattiza shekara 20 baya, ka san su ma har kyauta suke baka ta kuɗi, amma duk suna ina? Sun tahi. Yanzu ba akwai unguwar da irin dattiza mai shekara 70 sai kawo ya ka same shi ba, shekara 70, 80, sai kai daga da ket da kuma duk titi zaka ga akwai dattizon da in zai taya biyo diyarsa ya jawo ɗansa a tayi masallaci. Yanzu duka wa'annan lattizawan sun tafi sun bar matan. Shi wannan ba wa'azi ba ne? Mutuwa tana tayin mutane wa'azi. Makabartar kuma kullun karuwa take yi. Ina fa in gaje makabarta sai ka tarar can ne ake buso. Yanzu fa duk an canye wuri, ana ta tafiya, kuma kullun kai ne ake yi. Wannan ba wa'azi ba ne? Shi mai sabon Allah fa wa'azi, mutuwa tana masa wa'azi fa, an doke wani, an doke wani, kai ma tana nan zuwa gare ka. Kamar da na faɗa cewa mutuwa ba iska take ba, kai ne kake haɗuwa da ita. Kawai accident ake yi da mutuwa. Ita accident ne ake yi da ita mutuwar, ba zawa take da iska mutum ba. A haɗuwa take da ka taho kana gudun ta, tun mata taho sai ku haɗe, sai ta taida kai. Allah ya samu cika da imani. Mala ce wa wa'izul mauti yanhahu, mutuwa tana masa wa'azi. Wa wa'izun nari yanhahu, wuta ma tana masa wa'azi. Wallahu yafutuhu, wallazi yafutuhu bil ma'siyati min khairi dunya wal akhirati ad'afu ad'af ma yahsulu lahu min as-sururi wal ladhati biha. Malaci abin da mutum yake rasawa, abin da mai sabon Allah yake rasawa dalilin sabon Allah subhanahu wataala na alkhairin duniya da alkiyama, linkin balinkin ne yake samun sa, yake samu na jin daɗi da kuma moruwa. Ma'ana abin da mutum yake samu a cikin na abin da kake kake rawa da suna alkhairai, mai sabon Allah abin da yake rabuwa da shi na alkhairan duniya da alkiyama, idan akwanta da daɗin da yake samu cikin sabon Allah, kamar an yi triple, linkin ba linkin ne na abin da yake samu na jin daɗi. Yanzu mai shan giya duka ɗan daɗin ta gaba ɗaya, in ma akwai wani daɗin ne kawai lokacin da yake cikin kwalbewan ne, yana karewa kuma ba wani daɗin. Mazinacin yana ida zina kuma ran shi ɓaci yake ko barawan yana sato je sai da sai ga kai dama ban sato ba, haka ba ne. Abin jika 500 ka sato ka sai shi jika 100, ka san duka ko asara. Wallahi ɗan iska suna da yawa ƙasar nan. Allah ya ruwa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Mala yake cewa fa hal yuqdimu ala al-istihanati bidhalika kullihi? Yanzu shin wannan ya cancanta a tozartar da shi gaba ɗaya akan abin da bai taka kara ya karya? Misali sai a ce ga abin da in kai za a baka jika ɗaya, amma wannan abun in kai za a baka jika 100, kuma duka aikin guda ne. Kuma lokaci ɗaya zaka iya kai, lokacin da zai ɗauke ka kai wanga na jika, shi zai ɗauki kallo kai shi na jika, kai na jika ɗaya. Misalin sai a ce cikin aikin awa ɗaya ne zaka yi, in kai za a baka jika ɗaya, ga wani aikin awa ɗaya in kai za a baka jika 100, kuma duka kaga tamkin ɗaya ne ko Kuma duka kimar aikin guda ne. Dan Allah, wanne za ka yi? Na jika 100 ko? To mala ce yanzu mutun zai barbu da jika 100 kana ganin ta kuma ka komo jika saboda Allah, ai ka sa kowa wancan sagarci. In ba hauka ba da rashin hankali da tsamsul basirati, kana ganin jika 100 ina kai ina jika 1? Mun baita kamar gani a ce maka ga gida trois chambres, trois douches internes da salle à manger da cuisine da wacece bien carrelé, kuma ga gidan laka, chambre entrée couché ne, babu wuta babu ruwa, nan kuma ga ruwa ga wuta. Kuma baita to sai a ce ka zaba dan Allah, kuma kyauta za a baka, wani zaka zaba dan Allah? Duk mai hankali zai zabi wannan ko? Amma akwai mahaukata da dama suke zabar na lakan. Ina ba da kun fahimta. Walillahi almasalul a'la. Malaki ce to yanzu shin hankali zai yarda mutun ya gabatar da abin da bai kai ka ba akan abin da yake mai girma? Wal istikhfaf bihi zu aqlin salim. Yanzu wanda ke da hankali lafiyayye zai yarda yayi wasa da shi? Bai yiwa, bai yiwa. Abdurrahman, muhimmanci dawa. Eh, 45 za mu tsaya. Mala ce wa minha, na 19, na so mu kai da 20. Wa minha, na daga cikin tasirin saban Allah ba na shi kenan na 19, anna dhunuba idza takatharat tubi ala qalbi sahibiha. Zunubi, saban Allah in yayi yawa yana toshe zuciyar mai yinta. Kun baita? Kamar yana kwandane, yana bloke kin zuciyar mai yi. Ai mun san bloke ko? To saban Allah yana bloke kin zuciya. Fakana min al-ghafil, sai da mutu cikin rabka, sai da mutu kasalalle, sallar subahin bashi sai karhe 7. Ba ruwa ne da ai zuwa wajen wa'azi, ba ruwa ne da zuwa makaranta, ba ruwa ne da duk wani aikin alkhairi, sada zumunta, sadaka, duk bai da ita. Amma shine wajen kwas, shine wajen lido, shine bakin taga, shina karkare. Kasan yanzu abu da ke bala baki ka gane mutane mahaukata wallahi na da yawa. Wallahi alazim mutane mahaukata na da yawa. Ya kamata gwamnati ta ƙoƙari ta a wayar mutane da kai, a fitar da su daga cikin duhu. Sai ga mutum gashi nan kana ganin shi kamar kamili mai hankali, sai gan shi baki akwaku kale kale, ya dan tsaya ya yi fakin mota ko moto, wani ma da hurhurarsa yana ta karkare karkare, yana ta dube dube. Kai ka sa ka ku tsawo sakarci, wallahi Allah ku tsawo sakarci. In ba da damsul basirati ba, kai maza na ta neman kuɗi, kana ta karkare karkare, ba tashi zuwa neman kuɗi kawai. Allah ya rufa mana asiri. To saban Allah in yayi yawa yana jayo ya rufe zuciyar mutum, sai ya bloke kinta, sai mutum ya zama cikin gafala, sai mutum ya gafala, duk wani aikin Allah ba a samu shi. Amma da an tashi bartaya su ne gaba. Kama qala ba'du salafi, kamar yadda wasu da cikin magabata suka ce fi qaulihi ta'ala, a cikin fadar Allah da Allah ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Allah ce a'a, abunda suke aiwatarwa ne yayi tsatsa a zukatansu. Ai qala huwa dhanbu ba'da dhanb, shi ne zunubi bayan zunubi. Ma'ana zunubi bayan zunubi shi ke sanya watan zuciyar mutum ta yi tsatsa fiye da yadda ƙarfe in ya jima cikin ƙasa yake yin tsatsa. Ai kun ga da ƙarfe yake ko? Idan ƙarfe ya jima cikin ƙasa, in ka fitar da shi ya yake? Za ga shi yana da tsatsa ko? To idan sabon Allah ya hau akan sabon Allah a cikin zuciyar mutum, yana sanya zuciyar ta zamanto ta yi tsatsa ta ma. Kuma ci karatun mala cewa qala al-hasan, Hasan al-Basri ke cewa huwa dhanbu ala dhanbi hatta yu'mi al-qalb, yu'mi al-qalb. Ai sabon Allah ne da mutum yake kuma bai tuba ba sai ya ƙara wani, bai tuba sai ya ƙara wani, bai tuba sai ya ƙara wani. Da mun karanta cewa sabon Allah yana jayoyin sabon Allah ko, har ta kai inda zuciyar ta makance, sai zuciyar ba ta ganin gaskiya, zuciyar ta zamanto ba ta jin gaskiya, ba ta shawar gaskiya, ba ta alfahari da gaskiya. Kullum tana tare da ƙarya, tana musu da gaskiya, tana jayayya. Wa qala ghayruhu, wasu suke cewa lamma kasratu dhunubuhum wa ma'asihim ahatat bi qulubihim. Suka ce lokacin da zunubi da sabon Allah ya yawaita, sai ya kewaye zuciyar baki ɗaya, sai ya atake kin zuciyar, sai ta lalace. Wa aslu hadha, mala ce tushen wannan, annal qalba yasda'u min al ma'siyati, fa idza zadat Ghalaba as-sad'u hatta yasira ranan. Zuciya yasda'u tana lalacewa, tana gurbacewa, irin yadda kwai yake lalacewa in ya jima a jami yake yi sai ya gurbace lalace ko. To haka zuciyar tana lalacewa, idan kuma ta ƙara lalacewar sai zamanto har abin ya zamanto tsatsa, sai abin ya zamanto rashin lafiya. Thumma yaghlibu, sai kuma tsatsar ta yi yawa hatta yasira tab'an, har ya zamanto dabi'a, ya zamanto ya dabe ya rihe. Wa quflan, al-qufl shine kire makulli, wa khatman kuma ya zamanto wani hatimi kashe da duk zuciyar ba inda za a shige ta. Jama'a, wai ku kusa akwai mutanen da wallahi alazim in ka sa Qur'ani, shi fa ya kunna Qur'ani a sallarsa, na rantsi da Allah bai iya ba. In kuma kai ka sa alqur'anin kana saurare kuma gane ki ka takura masa, sai ya ji kamar kana kunna masa wuta, kuma ba wani aljini tare da shi, ba wani shedanin aljini, shine alshedanin ta kansa. Akwai wani mutum da ke bai taba zauna ya kallon awa wa'azin awa ɗaya ba, amma sai ya share awa 3 yana kallon Indiya, in ta kare a saka wannan Indiya, in ta kare a saka wannan Indiyar, amma wa'azi na awa ɗaya bai taba kallo ba. Akwai wanda bai iya zawwa ya jira masallaci na minti 5, wallahi in ana wuce minti 5 sallama ma sai ya canza masallaci, ya ce ka ai su malam wale sun jima ake cikin sallah, ya bi so sai ina ne dan jirgi, sai ya gane dan jirgi, sai ta dan jirgi kawai inda ake shashaba ba kawai liman bai ma dagowa ya tai sami ya tai kawai ya ja su zuwa jahannama. Allah ya sauke. Kaga wannan me yake kawo wannan abun? Sabon Allah ne. Amma mutum mai imani wallahi in ana abun nan, in ana karanta dogon, ana gajeren karatu ma jin yake kawai kamar ana bata masa dare, yafi so a dinga jima. Shi yasa kaga hufaz su sai su sallah kawai su yi suke su ga dama. Zuwa ga manzon Allah ba in yazo sahabban nan su natsuwa suke ba su ba wanda taba koshi da sallar manzon Allah sallallahu, ba wanda taba kosawa da ita. Wani lokacin zai zo ya ja dogon karatu, ga daɗin sauti kuma ga daɗin tilawar, kuma sun san ma'ana, sun san abin da ake faɗa, sai a natsu. Shi yana ƙara ma, yana ƙara natsuwa ne saboda ya san abin da ake faɗa. Allah ya rufa mana asiri. To sai ta zamanto ta liƙe sabon Allah yana liƙe zuciyar mutum har ya kasa bai jin wa'azi. Da an sa wa'azi ka a gudda a gudda sai ji kawai an damu. Wa'azi na ba bai zuwa, amma da an ce wani balo ce, wani kokowa, wani active ne zai tahi da su ake yi. Ma ce fa yasiru alqalbu fi ghishawa, sai zuciyar zamanto cikin gishawa, cikin bata, cikin yana, wa ghilafin da kuma wani makari da gaskiya ba ta iya tunkarata. Fa idza hasala lahu dhalika, in wannan ya faru da mutum kuwa, ba'da al-huda, bayan shari'a, wal basiratu da kuma basira, in akasa sai abun ya juye, fasara alahu asfalahu, sai sama ta komo ƙasa, ƙasa ta koma sama. Idan mutum hakan ta faru da shi bayan da mutum ne fahimta, yana kan hanya, yana ji zuwa wa'azi, ana ayyukan alkhairi da shi, in ya aura saban Allah kuma to sai al'amarin ya juye, sai zama to duk aikin alkhairi baya shawarsa, baya shawar duk wani aiki na alkhairi, sai zaman to kawai sama ta komo ƙasa, ƙasa ta koma sama. Abin da yake shawa shine sabon Allah subhanahu wataala. Fahira idan yatawallahu aduhu wa yasuquhu haythu arada. To daga nan kuma sai makiyinsa shedan sai ya samu damar gidakinsa, sai zaman to kamar tele ce, anten ce, parabol, sai yadda kaga dama, sai shanki da kake so zaka kalla ko, to sai shi ya zaman to shi ke gidakinsa zuwa ga duk abin da ya ga dama. Sai zaman to shi baya da shamaki da duk sabon Allah kowane iri ma zai iya aiwatarwa, saboda zuciyar ta lalace, kuma ga wanda ke komanda ma akan zuciya shine shedan. Allah ya kare mu. Nan ya kamata mu kwana kenan ko? Yau an zura da karatun aiko malam Zaidu, yau karatun masha Allah yayi yawa, yayi yawa, ba dogon sharhi. Ai malama mun ci karatun yayi, ana sharhi da yawa. Almuhimu da fahimta kuma a gane. Allah subhanahu wataala ya gyara zukatanmu. Nan za mu kwana sai wani sati in Allah subhanahu wataala ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.